Dukkanin ma'aikatu da hukumomi da ofishin mataimakin shugaban ƙasa da majalisar dokokin ƙasar nan da wasu ɓangarori na tarayya. Ya bayyana cewa a matsayinta na ƙasa mai ƙarfin tattalin arziki kuma mai yawan al'umma a Afirka da ke da matuƙar hatsari ga sauyin yanayi, Najeriya tana da matuƙar rawar takawa wajen aiwatar da manufofin taron, saboda haka shigar da masu ruwa da tsaki a babban taron na duniya ya zama wajibi. Hukumomin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi sun rufe makarantar na tsawon mako ɗaya bayan wata zanga-zanga da ɗalibai suka gudanar a ranar Litinin. Ɗaliban dai sun yi zanga-zangar ne bayan kisan wani ɗalibi mai suna Joseph Abido, ɗalibi ɗan aji biyar na sashen nazarin ƙasa na tsangayar kimiyya, da waɗansu mahara ɗauke da makamai suka yi. Daraktan yaɗa labarai da hulɗar jama'a na jami'ar ta ATBU a Bauchi, Zailani Baffa, ya bayyana hakan ga manema labarai a birnin na Bauchi. Baffa ya tabbatar da mutuwar ɗalibin, ya kuma bayyana cewa wasu da ba san ko su wane ne ba suka cikawa marigayin Ubaidu wuƙa a ƙoƙarin su na ƙwace wayarsa, sai dai al'amarin bai faru a cikin harabar makarantar ba, a wajen makarantar ya faru a cewar kakakin, saboda haka haƙƙin 'yan sanda ne su gudanar da bincike akan al'amarin. A duk cikin labarin na barka da asuba, an shiga ruɗani da kuma makoki a ranar Litinin dangane da harin bam da sojojin Najeriya suka kai a yankin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna a ranar Lahadin da ta gabata, wanda ya ajalin mutuwar mutane aƙalla 85. Mazauna garuruwan da abin ya shafa sun bayyana cewar suna gudanar da maulidi ne a lokacin da sojoji suka jefa bama-baman, al'amarin da ya jawo Allah wadai daga ciki da wajen Najeriya. Mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Hadiza Balarabe, ta ziyarci malaman addini a jihar ta Kaduna domin kwantar da tarzoma, yayin da gwamnan jihar Sanata Uba Sani ya bayar da umarni a gudanar da cikakken bincike cikin yanayi na tsanaki dangane da tashin bam ɗin. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya da CAN da kuma ƙungiyar Matasan Arewa, har ma da ƙungiyar kare haƙƙi ta Human Rights Watch da kuma ƙungiyar Amnesty International, dukkaninsu da sauran masu ruwa da tsaki sun yi Allah wadai dangane da hare-haren bama-bamai na sojojin ke kaiwa. To a ƙoƙarin da take na rage yawan cunkoso da ake fuskanta a gidajen gyaran hali, gwamnatin tarayya ta biya tara da kuma diyya ta kuɗi da ya kai naira miliyan 52 ga fursunoni 399 a cibiyoyi daban-daban da ke faɗin jihar Kaduna. Kwantarola na hukumar kula da gidan gyaran hali a jihar Kaduna, Dr. Ado Sale, shi bayyana hakan yayin ƙaddamar da shirin a Zaria ranar Litinin, inda ya bayyana cewa an sako fursunoni guda 68 daga cibiyoyin gyaran hali na Zaria da Makarfi, sai kuma Soba da kuma yankin Ikara. Ya ƙara da cewa tun da farko da an saki fursunoni 110 ne a Kaduna, inda ya bayyana cewa bikin da aka yi a Zaria ci gaba ne na shirin gwamnatin tarayya dangane da tsare-tsare da ake aiwatarwa. Kwantarolan ya kuma ƙara da cewar za a baiwa kowanne daga cikin waɗanda suka amfana da shirin naira 10,000 10,000 a matsayin kuɗin mota domin komawa gida. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Dawaki a can Abuja ranar Litinin ta yanke hukunci akan waɗansu masu ɗaukar nauyin ƙungiyar Boko Haram guda huɗu da suka haɗar da Modu Aisami da kuma wani mai suna Zana Zarama da Umar Muhammad da wani mai suna Bunu Kame. Ofishin babban lauyan gwamnatin tarayya ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar ranar Litinin, inda ya ƙara da cewa tawagar masu gabatar da ƙara ƙarƙashin jagorancin babban lauyan gwamnatin tarayya Lateef Fagbemi SAN ta samu nasarar yanke hukunci akan waɗansu ƙararraki daban-daban. A wani ɓangaren kuwa, ministan shari'a ranar Litinin a can jihar Neja ya bayyana cewa gwamnatin tarayyar ta samu jimillar laifuka 366 a shari'ar 'yan ta'adda na Boko Haram da aka gurfanar tun a shekara ta 2017. Ya ƙara da cewar an sallami mutane 896 da ake zargi bisa rashin shaida da ta kamata, inda aka ɗage shari'ar waɗansu 61 domin ci gaba da sauraron ƙarar. Ofishin ministan ya kuma yi wannan jawabi ne a ranar Litinin yayin da aka fara shari'ar kashi na huɗu na waɗanda ake zargi da aikata ta'addanci a can jihar Neja. To bar mu koma sha'anin siyasa, inda jam'iyyar NNPP ta nesanta kanta daga waɗansu da ke kirarin cewa 'ya'yan jam'iyyar ne, kuma suke kalaman rashin amincewa da jagoran jam'iyyar na ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Kwamitin gudanarwa na jam'iyyar na ƙasa ƙarƙashin jagorancin muƙaddashin shugabanta na ƙasa Abba Kawu Ali, wanda ya yi magana ta bakin mai magana da yawun jam'iyyar na ƙasa Ladipo Johnson, Ya bayyana cewa an daɗe da korar waɗanda suke kirarin kan nasa a matsayin 'ya'yan jam'iyyar ta NNPP ne. A ranar Litinin ne dai wani mai suna Dr. Abo Majo a can birnin tarayya Abuja ya faɗa manema labarai cewar kotun ƙararrakin zaɓe da kuma kotun ɗaukaka ƙara sun yanke hukuncin cewa gwamnan jihar Kano ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne saboda rashin bin kundin tsarin mulki da ya shafi jam'iyyar ta NNPP. Amma a cikin wani martani na gaggawa, Johnson ya bayyana kirarin a matsayin wani tugu daga korarrun mambobin jam'iyyar ta NNPP kuma farfaganda. Ya ƙara cewa an ɗauki nauyinsu ne kawai domin su kawo rashin jituwa a cikin jam'iyyar. Wata ƙungiyar siyasa da zamantakewa ta Arewa da Majalisar Matasan Arewa na kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan ya jawo hankulan shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa dangane da yunƙurin kawo demokuraɗiyya barazana. Ƙungiyar, wacce ta ƙunshi rassa guda 19 na faɗin jihohin arewacin Najeriya da suka haɗar da babban birnin tarayya Abuja, ta yi wannan kirari ne a ranar Litinin a wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ta rubuta wa shugaban ƙasar dangane da cece-kuce da ke tattare da zaɓukan gwamnoni a jihohin Kano da Zamfara da kuma jihar Filato. Ƙungiyar ta bayyana rashin tabbas na siyasa da ke kunno kai a jihohin guda uku a matsayin barazana, saboda haka suka buƙaci shugaban ƙasar akan ya ɗauki matakan da suka kamata. Ta kuma yi gargaɗin cewa halin da ake ciki na ruɗanin siyasa na kuma idan ba a ɗauki matakan da suka kamata ba ka iya jakulewa su zama waɗansu al'amura da ka iya rikidewa zuwa matsalar rashin tsaro wanda ka iya yin illa ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin yankunan. To yankin kudu maso yammacin Najeriya kuwa, kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a jihar Ondo, Mrs. Bamidele Olateju Ademola, ta bayyana cewa takardu da ake alakantawa ɗauke da sa hannun gwamnan jihar na bogi ne. Wani lauya dai mazaunin birnin tarayya Abuja, Kayode Ajolo San, ya yi zargin cewa waɗansu kwamishinoni na gwamnatin jihar na yin jabin sa hannun gwamna Rotimi Akeredolu wanda yake fuskantar rashin lafiya. Sai dai kuma nata martanin dai, Olateju Ademola ta bayyana cewa babu wanda ke yin jabin sa hannun gwamnan, inda ta bayyana cewa ta kai wa gwamnan waɗansu takardu a makonni 2 da suka gabata kuma an dawo da su cikin mako guda, inda ta jaddada cewar babu wanda yake yin jabin sa hannu na gwamnan ko kuma fitar da waɗansu takardu. Labarin na barka da asuba ne ke zuwa kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. A dakace mu.
Ka gaskiya na gaji da shuka dusa, a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
To madalla, barkamu da dawowa daga karɓar wannan saƙo, kuma labaran barka da asuba ne ke zuwa kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, amma za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina ake a faɗin duniya. To a ƙasashen ƙetaren kuwa, shugaban ƙasar Gini Bissau ya rushe majalisar dokokin ƙasar gabanin sabon zaɓe. Yana mai bayyana cewa yunƙurin juyin mulki ya jefa al'ummar yammacin Afirka cikin wani sabon rikici. Shugaba Umaru Sissoco Embalo ya ba da sanarwa ta rufe majalisar dokoki da 'yan adawa ke da rinjaye, ya kuma sanar da cewar za a tsara zaɓen 'yan majalisa daidai lokaci da ya kamata daidai da tsarin mulki. Rikici dai ya ɓarke tsakanin jami'an tsaron ƙasar da na musamman masu tsaron fadar shugaban ƙasar ranar Alhamis da ta gabata a Bissau, babban birnin ƙasar, wanda mutane biyu suka mutu. Embalo, wanda yake Dubai yana halartar taron sauyin yanayi na duniya da ke gudana a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, ya koma Bissau ne a ranar Asabar Ya kuma sanar da cewa yunƙurin juyin mulki da aka yi shi ya hana shi komawa akan lokacin da ya kamata. To katafaren kamfanin nan na zamani akan waƙoƙi da kaɗe-kaɗe na Spotify ya bayyana cewa zai rage adadin ma'aikatansa da kusan kashi 17 a wani yunƙuri na rage tsadar gudanarwa bisa yanayin tattalin arziki da ake fuskanta. Spotify dai a watan Oktoba ya fitar da ribar da ya fi samu a matakin zango-zango ta Euro aƙalla miliyan 32 idan aka kwatanta da asarar miliyan 228 a daidai irin wannan lokaci a shekarar da ta gabata, a bayan ƙaruwar da aka samu ta kashi 26 na masu amfani da kafofinsa da ke fitar da waƙoƙi da kuma sauran kaɗe-kaɗe a zango na uku. Babban jami'in gudanarwa na kamfanin Daniel Ek ya rubuta a wata wasiƙa zuwa ga ma'aikatansa cewa yanzu an tsinci kai a wani yanayi na daban, kuma a daidai ƙoƙarin da aka ci gaba da yi domin rage tsadar gudanarwa, amma tsarin kuɗin kamfanin bai inganta ba. To hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ta tuhumi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da gazawa wajen shawo kan 'yan wasanta da suka tashi uku bayan da suka tashi wasa 3-3 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a wasan gasar Premier ranar Lahadi. 'Yan wasa dai sun kewaye alƙalin wasa Simon Hooper a lokacin da ya yanke hukunci da wanda bai yi wa City daɗi ba, bayan da alama Jack Grealish ya ci ƙwallo. Da farko dai Hooper ya nuna cewa City ta samu nasara, sai dai ya sauya hukuncin. City na da daga yanzu har zuwa ranar Alhamis 7 ga watan Disamba domin amsa tuhumar. To da yarda Allah, Madobi da ke Kano da Damaturu a jihar Yobe da Minna a jihar Neja ana sa ran za a fuskanci buɗewar rana kan ma'auni na 35, sai Ilorin a jihar Kwara da ake sa ran za a yi zafi kan ma'auni na 37, yayin da a kudancin Najeriya Osogbo da ke jihar Osun da kuma Akure a jihar Ondo ake sa ran za a yi rana kan ma'auni na 36, yayin da birnin Owerri a jihar Imo da Fatakwal a jihar Rivers ake sa ran za a fuskanci yanayi na cida kan ma'auni 34. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Lome a ƙasar Togo ana sa ran za a fuskanci hasken rana akan ma'auni 33, sai Kampala a ƙasar Uganda da ake sa ran za a fuskanci yanayi na cida akan ma'auni na 27. To a rana mai kamar ta yau 5 ga watan Disamba shekara ta 1933 haramcin amfani da barasa a ƙasar Amurka ya ƙare, wanda aka fara aiwatarwa tun a cikin shekara ta 1920 ta hanyar gyara na 18 bayan amincewa da gyara na 21 na doka. A ƙarshe a rana mai kamar ta yau ɗin 5 ga watan Disamba amma a shekara ta 1977 shugaba Anwar al-Sadat ya katse dukkanin wata alaƙa da ƙasashen Siriya da Libya da Algeria da Yemen ta kudu a matsayin martani ga waɗannan ƙasashe da ƙungiyar 'yantar da Falasɗinu ta rattaba hannu akan yarjejeniyar Tripoli. To mai sauraro, labaran na barka da asuba kenan a wannan safiya, amma kafin mu salama, tun da farko an ji cewa ana tsaka da takaddama gwamnatin tarayya ta bayyana adadin wakilan da Najeriya ta ɗauki nauyi zuwa birnin Dubai domin halartar taron sauyin yanayi na duniya. Gwamnatin da ta ce mutane 422 ne aka ɗauki nauyinsu a hukumance. An rufe wata babbar jami'a ta Abubakar Tafawa Balewa da ke can jihar Bauchi biyo bayan da mahara suka kashe wani ɗalibi da wuƙa. Ƙungiyar CAN da matasan Arewa sun yi Allah wadai da harin bam da sojojin Najeriya suka kai wa masu maulidi wanda ya ajalin mutane 85 a jihar Kaduna. A sannan ƙasashen ƙetare an ji cewa shugaban Gini Bissau ya rushe majalisar dokokin ƙasar bayan yunƙurin juyin mulki. Yau da gobe mai ƙarar da sabulun wanzami. Yau da gobe mai ƙarar da sabulun wanzami, kar magana kenan a wannan rana ta Talata. A madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM. Kwalawale Moni ne tsara labaran kamar yadda aka ji, Muhammad Fadil Salu ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku a wannan safiya. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu kasance lafiya.